Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na A Kuma Yi Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Miss Flower. To har yanzu dai muna cikin wannan ƙayataccen littafin mai suna Akwatin Mutuwa, wanda Maryam H ce ta wallafa shi.
Idan masu sauraro za su tuna, mun tsaya ne inda suna barin wajen Baba Gaya ya kwashe da wata irin muguwar dariya, sannan wata iska ta tashi ta yi sama. Yanzu ko za mu ɗora. Ko da suka kai gida baki ɗaya jikinsu ya yi laƙwas kamar waɗanda suka je filin daga aka kayar da su. Fitar da Umar suka yi aka shigar da shi gida. Ita kuma Umma ɗaki ta je ta ɗauko zani ta goya jaririya, sannan ta faɗa kicin ta ɗora ruwan zafi sai da suka tafasa sosai, sannan ta samo roba ta zube ruwan kaɗan ta surka, sannan ta wanke jaririyar tas. Allah sarki, yarinya ta ji ruwan zafi har wani ƙulla ido take yi, alamun daɗi. Kaya aka canza mata lokacin Abba ya fita ya siyo madara, aka dama mata sannan aka sa mata a baki. Tana kamawa kam ta dinga tsotsa sai da ta yi nak sannan ta saki ta ɓingire da bacci. Wasa-wasa sai da Umar ya kwashe kwana 3 bai san duniyar da ya dosa ba. A kwana na ukun ne ya farfaɗo, yana buɗe ido ya kafta wani irin ihu da ta kusan saka Umma sakin jaririya da take ba madara. Da gudun ceton rai ta faɗa ɗakin, sai ga Abba shi ma ya je ashe. Suna zuwa suka iske shi sai fisge-fisge yake yana, "Kada ku kashe ni don Allah, kuma ku dawo mani da gawar matata, wallahi ko da ta mutu ina son ta." Da sauri Abba ya matsa kusa da shi ya fara tofa mashi addu'a. Ita kuma Umma har ta ɓare baki ta fara kuka tana, "Yanzu ba dai Hajara ta mutu ba, to kuma ina gawar waya?" Wani kallo da Abba ya mata ya sa ta yin shiru ba tare da ta ƙarashe maganar ba. Cikin ikon mai sama Umar ya bar fisge-fisgen da yake, sannan ya rage surutan, haka ma bacci ya ɗauke shi. Sai da suka ga haka sannan suka baro falon suka dawo suka zauna, sannan Abba ya ce, "Na rasa gane wani irin tunani ne kuke da shi mata, wallahi a ce kin ga mutum ya farka cikin yanayi amma wasu tambayoyi na banza kike ƙoƙarin yi masa? Ai kya bari ya dawo hankalin shi duka sannan mu tambaye shi me ke faruwa. Ni tsoro na ma idan ba wajen ɗaukar maganar shi ya je ya jawo aljanu ba, gashi kuma ya ce su dawo mashi da magawar mata, wanda hakan na nufin Hajara ta mutu, shine kuma suka ɗauke gawar. Lallai ya zama dole mu tashi tsaye da addu'a, sannan wannan jaririya gobe za a yanka mata rago a sa mata sunan mahaifiyarta." Da to kawai Umma ta amsa sai sharar ƙwalla take. Wani saurayi ne zaune cikin ɗakin shi da ya sha mai da yaji na kayan alatan duniya. Idan ka ga ɗakin za ka rantse ba za a mutu ba. Kwalaben giya ne gaban shi sai kwalbewa yake abin shi, da ya shanye wannan sai ya tura kwalbar gefe ya ja wata. Yana cikin wannan yanayin ne ya ga kamar mace na mashi gizo, tun yana tunanin ko giyar da ya sha ne ta fara aikinta. Ya ga dai ba haka ba ne. Kallo ya ƙare mata, iya haɗuwa ta haɗu kamar ita ta yi kanta don kyau. Kusa da shi ta zo ta zauna, sannan ta fara magana kamar mai raɗa cikin wata iriyar murya mai saka mutum fara jin baccin dole. "Haba Salim, me yasa kullum baka gajiya da shan giya ne? To ni dai yanzu ka tashi mu je ka raka ni shan ice cream." Kamar wanda aka ɗora wani magana isu haka ya ji gashi shi dai baya son zuwa tunda bai san ko wace ce ita ba. Kawai cikin ɗakin shi ta bayyana, sannan tana wani ya kai ta ta sha ice cream. Shi da ya riga ya dawo gida sai gobe zai fita kuma. Amma kuma baya iya yi mata musu. Haka nan ya miƙe suka fita daga ɗakin shi na bacci zuwa falo kamar raƙumi da akala. Falon ya haɗu ƙarshe kamar ba duniya ba, haka suka fito suka shiga mota. Mai gadi ya wangale musu gate yana, "Ranka ya daɗe, sai ina?" Bai ko kalli inda yake ba ya sa kai ya bar gidan. Taɓa baki mai gadin yayi yana, "Allah dai ya shirya. A ce yaro kamar dangin maguzawa yanzu kullum sai yayi tatil zai dawo ma gida."
Kuma iyayen shi babu wanda ya damu da halin da yake ciki. Su ganin su burgewa ce, yanzu ko ina yayi shi kaɗai haka cikin daren nan oho. Ido na zare, shin mai gadi baka gan su biyu ba ne suka fita kake kiran shi kaɗai? To ina baƙuwar tashi ta laɓe da har mai gadin ya kasa ganin ta? Surutun shi ya gama sannan ya kulle gate ɗin ya koma ɗakin shi ya kwanta. Waye Salim? Salim Shazali shine sunan shi. Ɗa ga Alhaji Shazali Muhammad, hamshaƙin mai kuɗi da ke garin Kano. Sana'ar sai da gwalagwalai yake, yana da shaguna kusan uku a garin Kano, sannan da wasu da ke ƙasar Amurka, duk na gwalagwalai. Yana da mata Hajiya Falmata, ƙanwar abokin shi ce da ke Maiduguri ya aura. Salim shi kaɗai Allah ya ba su, wanda dalilin hakan suka nuna mashi gata na ƙazanta. Tun daga secondary har university a Amurka ya yi, wanda sanadiyyar haka ya ƙara samun lasisin lalacewa. Ba abunda Salim baya yi na asha, shine shan giya, neman mata da dai sauran miyagun ɗabi'u. Sannan duk abin da ya yi wajen iyayen shi daidai ne, ba su taɓa yi mashi faɗa ba. Aya guda wannan ta Alƙur'ani bai sani ba, amma waƙa kowane tsami ya yi ta to ya san da zaman wannan waƙa. Ci gaban labari. Ko da suka fito gida tambayar ta yayi inda za su je, ce mashi ta yi su ci gaba da tafiya, idan sun kawo wajen za ta mishi magana. Haka ya dinga sharara gudu saman titi kamar wani ɗan tseren mota. Sun yi nisa sosai don har sun fara fita cikin gari, wani daji ta ce ya tsaya. Tsayawa ya yi don ji yake kamar controlling ɗin shi take. Ko da suka tsaya cewa ta yi ya fito ya biyo ta. Fitowa ya yi yana bin ta da baya har suka zo wajen wani tafki. Shiga ta yi, shi ma Salim ya shiga. Tafiya suke yi har suka zo tsakiyar ruwan. Hannu ta sa ta jawo shi ta tura kanshi cikin ruwa. Wutsil-wutsil ya fara yi da hannun shi tun yana yi da ƙarfi har jikin shi ya saki, alamar rai ya yi halinsa. Mu dai sai dai mu ce Allah ya ji ƙan rai su Salim, an yi zuwan zomo kasuwa, ya zo da gudu ya fita da gudu. Tunda aka haife ka baka taɓa tsinana komai mai kyau ba. Sannan aikinka na ƙarshe ma marar kyau, gashi ta tafi inda ba a dawowa. Mu dai fatar mu Allah ya sa mu cika da imani, sannan mu mutu muna aikata alkhairi. Tana ganin ya mutu ta yo wata siffa ta fito daga ruwan, girgiza ta yi sai ga ta ta koma sak Salim. Dariya ta yi sannan ta ce, saura iyayenka. Mota ta tayar ta yi hanyar gidansu Salim, ko da ta je mai gadi har ya fara bacci. Odar da ta dinga yi ne ya tada shi, da sauri ya fito ya buɗe gate ɗin yana Allah wadai da halin Salim da na iyayen shi. Sai da ta shigar da motar sannan ta yi sashen iyayen su, kuma lokacin har sun lula duniyar sama jannati a bacci. Tana shiga ta girgiza sai gashi ta dawo wata halitta mai ban tsoro. Kwalamniyarta ta yi kawai sai ga gida ya fara kamawa da wuta, sai da ta yi dariyar mugunta sannan ta ɓace. Su Alhaji Shazali da Hajiya Fatima an buɗe saleba sai kwasar bacci ake ana munshari kamar wasu shanu da suka ci dusa suka kasa tashi. Cikin bacci Hajiya Falmata ta fara jin hayaƙi kamar ana shaƙar wuyanta, da sauri ta tashi ta fara bubbuga mijinta tana, Alhaji tashi, kamar wuta fa ke ci. Magagin barci ya fara yana, don Allah Falmata ki ƙyale ni in yi bacci, na gaji. Bai ƙarasa zancen ba ya ji wani duka da ta kai mashi, ai ba shiri ya miƙe. Hanyar fita ɗakin suka yi suka kama jan ƙofa amma ta ƙi buɗewa. Wajen wayar tarho ya koma ya danno lambar fire service, suna ɗauka ya ce, ni ne Shazali mai gwalagwalai, ku zo gidana wuta ta kama. Bai ƙarashe zancen ba aka jeho wani harshen wuta wanda ya yi sanadin shi. Nan take ita ma Falmata tashin hankalin abin da ta gani ya sa zuciyarta fara bugawa, nan da nan take ta zube ƙasa mace. Mai gadi ne ya ji kuwar motar nan ɗan fire service, ta gudu ya tashi ya buɗe ƙofa, sai sannan ya hango yanda wuta ke ci. Buɗe ƙofar suka yi suka shigo, bin su yayi da gudu har suka kai wajen ƙofar shiga gidan. Ruwa aka fara watsawa amma kamar ba a watsa komai, sai da kusan mota uku ta zo sannan wutar ta tsaya.
Da ƙyar aka gano gawarsa Alhaji Shazali. Lokacin gari ya yi haske, mutane har sun fara taruwa. Gawar ba kyan gani saboda soyewar da ta yi.
To masu sauraro, bari mu kwana a nan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.